الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل دلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala muna daren 6 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 5 ga watan uku miladiya shekara 2025 in ya inganta. Shine muna 5 Mars ko 2025, wanda kai tsaye ana sauran mu daga wannan masallaci na wannan babbar jami'a ta garin Maraɗi, a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna wannan sura mai tarin albarka, sura wadda take cike da darussa. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na biyar a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce suratul Kahf. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Na'am, muna cikin wannan sura. Jiya mun ɗan taɓa bayani dangance da aya ta biyu, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qayyiman liyunzira ba'san shadida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan Alƙur'ani littahi ne wanda babu saɓani a cikin shi, littahi ne wanda babu shakka, littahi ne tsarkakakke daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce to dan manho wannan littafi da aka sabkar da shi liyunzira, dan a yi ma mutane gargaɗi da mi ba'san shadida, da wani yini na tashin alƙiyama, da wani azaba ga duk wanda ya saba ma wannan manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Wanda mun ɗan taɓa bayani kaɗan dangance da abin da ya shahi Gargaɗi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ga mutane, wanda in ka ɗauka hatta da yawa daga cikin malaman tafsiri yadda suka ce shine ai ita wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qayyiman liyunzira ba'san shadida, babban malami Ibn Kasir rahmatullahi alaihi sai yake cewa qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, sai ce ai liman khalafahu wa kadhabahu wa lam yu'min bihi, sai ce yunzirhu ba'san shadidan ai uqubatan ajilatan fid dunya wa ajilatan fil akhirah. Min ladunhu sai ce ai min indillah alladhi la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Sai ya ce ai da Allah subhanahu wa ta'ala ce liyunzira ba'san shadidan ai liman khalafahu wa kadhabahu, wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ƙaryatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa lam yu'min bihi, bai yi imani da shi ba, to a yi mishi gargaɗi da wannan azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda take azaba ce mai tsananin bala'i da tashi hankali tun duniya kahin lahira. Ai malam yanzu cikin suratul Zariyat ta ayoyin da ya karanta mana, ai mun ji labarin wasu manzanni ko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan da al'umma su da azaba tun duniya kahin zuwan lahira ko har suke rinka ma izgili, o ba ka ce azaba Allah ta zo mana ba, wai yaushe ne wannan azabar ta Allah za ta zawa, wai har gaigawa suke yi ma Allah ya sabkan musu da azabai. Sai da azabar ta zo kuma sai ido ya rena fata. To shi yasa ƴan uwa, in mutum ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai hanyoyi da yawa da Allah zai bi ya azabtar da bawa tun duniya, sannan ya azabtar da shi a lahira. Allah zai iya azabtar da kai a duniya ta hanyar karatunka, ya sa ka yi ta cin taya kuma Allah ya sa ma san karatun, ko ba haka nan ba ne? Ko sai ka ɗauka an zo examen ka kasa rubuta komi, ka ce anya ba sihiri ba ne aka ma, ka dai tuba ka koma ma Allah subhanahu wataala. Ko kuma Allah ya jarrabe ka ta ɓangaren aikinka, ko ta ɓangaren kasuwancinka, ko kuma ta ɓangaren matanka ko ɗiyanka. Allah zai iya ma azaba ta wannan ɓangaren, amma sai in ya so ka da alheri ma za ka gane azaba ce yama. To shi yasa Allah ya ce ma manzon shi kai gargaɗi ga duk wanda ya saba ma, ga duk wanda ya kau da kai ya ƙaryata abin da muka zo da shi. Wanda wata ita wannan kalma da Allah subhanahu wataala ya ce liyunzira ta zo a cikin Alƙur'ani wurare uku. Na farko ta zo a cikin suratul An'am ko da Allah subhanahu wataala yake cewa ya ma'asal jinni wal ins alam ya'tikum rasulun minkum yaqussuna alaikum ayati, sai ce mi wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Yace ya ku taron mutane da aljannu, shin ban aiko manzo na a gare ku ba wanda yake karanta muku ayoyin Allah kuma yake gargaɗinku, yake tsoratar da ku da wannan yini wanda zai faruwa? Kaga wannan aya ta fassara ba asan shadida, ko ba haka nan ba? Haka dole za a ba da amsa a ce mi qalu shahidina ala anfusina, tabbas Allah wannan manzo ya zo muna, mu ma muna mai ba da shaida akan haka. Sai dai mi wa garratuhumul hayatud dunya, ita dai wannan rayuwar duniya ita ce ta ruɗe mu. Wa shahidu ala anfusihim annahum kafirin, za su ba da shaida da kansu su lallai kahurai ne, saboda mi sun saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Wuri na biyu shine cikin wannan sura da muke tafsiri, Suratul Kahf, ita ba sai mun karanta ta ba. Sai wuri na uku na Suratul Zumar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, sai ce mi hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rasulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Allahu akbar. Allah ya ce wannan wasiƙa ce buɗaɗɗiya da aka aika ga mutanen wutar jahannama, Allah ka saba mu daga cikinsu. Shin wai manzo na bai zo a gare ku ba yana karanta muku ayoyina kuma yana gargaɗinku da kakku haɗa cikin wuta? A manzo ya zo ya yi bayani ko?
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hajjatul wada da ya gama masahabbai bayani, yayi bayanin aikin hajji, har yake cewa mi khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Duk wata ibada da ka sani, in dai ibada ce, ka koya ya manzo Allah yayi. Kakka yarda a ce ma ga yadda manzo Allah ya karantar, amma su wani sun ce in an yi tayi, su wani Allah raka taki gona. Ka ɗauki misali, ku yi haƙuri ba da misali da carbin wannan masu jan carbi. Yanzu kaga ka ɗauka alal aƙalla a ce ma an yi saɓani ko? Wasu sun ce ana iya yi, wasu sun ce ba a yi ko? Su wane ne suka ce ana yi? Sai a ce ma akwai Imamu wane, akwai Shehu wane, akwai wane wane. To shi manzan Allah me ya ce? Sai a ce manzan Allah ya ce ku yi da hannu, ayi da hannu. To su wane Allah raka taki guna. Shikenan kawai. Ai ana kallon ya halitta, ya halitta ko, to banni in riƙe wanda manzan Allah ya yi mana bayani. Ya yi tabbas, ya yi garanti, duk wanda ka riƙe sai ka yi nadama wallahi. Dan wanda Allah zai tambaye ka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai a ce to ga yadda manzo Allah ya ce, amma in ma aka yi haka wasu suna kallon balahi. Su wane ne wa'annan? In malumai ne Allah ji kansu, ba su aka aiko mana ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa babban malami Dr. Idris, Allah subhanahu wataala ya tsare shi ya ƙara mai lahiya, ce ku saurara ku ji. Sai ya zo ya karanta wani magana sai ya ce kaga wannan magana ta Ibn Taymiyyah ce, magana shi ce, amma saboda bai da dalili a kanta dan yana babba a cikin ta ya Ahlus sunna, ba za mu ɗaukar ta ba. Haka Imam Ahmad bin Hanbal an tambaye shi dangance da daga hannu, in mutum ya yi ruku'i, in ya dago daga ruku'i zai kama hannu ko ya saki hannu? Sai ce in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya saki. Allahu akbar. Muhammad Nasiruddin Albani da ya zo sai ce kaga wannan yake nuna Imam Ahmad bin Hanbal bai da kaman masaniya haƙiƙanin ilimi akan wannan mas'alar, iya abin da ya bayyana mishi in mutum ya so ya riƙe, in mutum ya so kai ya riƙe. Muna fahimta? Sai ce amma yaka baka isa ka ce ba Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wurin tsayuwa in ka yi kabara hannu ka kama hannu, ko kuma in ka so ka saki hannu. Saboda mi? Ya ce wannan ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga mutum ya zo sallah ya saki hannu lahiya kamar an mai alluran mahaukata, wai shi dan ka a ce mai dan izala. To sai mi? Kama hannun na ai ba koyi da izala ba ne ba. Kaga an kira sallah tun tarazar ko tun miri wani abu, mutum ya ƙi ta waye sallah, me yasa? Wai shi dan ka a ce mai dan izala. Waye gaya ma wannan sallah farkon lokaci aikin izala ne? Umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To aikin da manzo sai ce daman ni cikin ku kaman misalin ne, kaman misalin wanda aka hura wuta ne ko ƙwarin nan suna son sai sun haɗa, a ya ce ina ƙoƙarin katange ku. To shine aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yayi mana. Shi yasa duk abin da aka ce ma manzon Allah ya hana shi, wallahi wallahi ko a rayuwa sai kaga wannan abu bai da amfani. Ko a rayuwa in dai an ce ma manzon Allah ya hana ko kai ko shawara in baka bi tashi ba, wallahi sai kaga sai kayi nadama mi ya kai ka inda ya kai ka. Sabida mi? Shi manzo ne wanda yake yana kwaɗayin alkhairi a tattare da mu. To kun ga sai Allah subhanahu wata'ala ya ce yayi mana gargaɗi da mi wannan azaba wadda take ɗauke da tashin hankali, wanda in ka ɗauka akwai ayoyi da yawa na Alkur'ani wanda suke bayanin irin bala'i da zai faruwa ranar tashin alkiyama. Kaɗan daga cikinsu in ka komo nan baya sai Allah ya ce fa'iza ja'ate fahamatul kubra yawma izin fa'iza ja'at tamatul kubra a yawma yatadhakkaru al-insan ma sa'a wa burzatul jahimu liman yara. Sai wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma mi ina ba da labarin alkiyama, sai ya ce fa'iza ja'at as-sakha ko sai ya ce yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa fasilatihi allati wa man fil ardi jami'a, ko ba haka nan ba? Kaga sai Allah ya ce kaga wannan yini na alkiyama to rana ce wadda take dan uwa yana gudun dan uwan shi, a uwa tana gudun abin da ta aihwa, abin da uwa ta aihwa shi ma yana gudun ta. Ƙarshen soyayya ita ce soyayya tsakanin uwa da ɗa. Don soyayya tsakanin mata da miji ana ta filim ƙwarai da gaske, ana ta shiri, ha ha ta yi ta ma kuka ko wallahi cutar ka take so ta yi, ana ta filim. Amma uwa za ta ma kuka don ta cute ka, haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa duk duniya ko baka da masoyi irin mamaka wadda ta haife ka ko babanka.
Ita mace in ka biye mata saboda ɗan wannan abin da ta gani kitsen nan da kake da, ko ba haka nan ba ne ba? In kai wasa saboda tana kallon uwaye za su hana, ka san uwa tana tausayin ɗa. In ta shigo gidanka ta ga an dafa shinkafa diya ta ce oh inna lillahi, tana jin takaici yanzu ɗanta ya je ya nemo abu cikin rana a zo a bar wannan abin ya lalace, ko ba haka nan ba ne ba? Ita kuma mata sai ta ce an samu ta ido manahika, ba ta so a gaya mata gaskiya. Ni ka gani ko dan Allah in Mamman ku za ta zo a rinka gaya mani tun da wuri, daga ta zo ba lahiya ta ce a gyara kaza, ta ce ai kaza, ta ce ai kaza, ta ce ai kaza. To kalla duk wannan soyayya da ke da kwai tsakanin uwa da uba, tsakanin uwa da ɗa, amma za ka ga ranar kowa yana ta kan shi sabida mi bala'i na wannan ranar. Shine manzon Allah ya ce ka gargaɗi al'umma ka da wannan bala'in na wannan ranar. Mata tana gudun miji, tana in ba kai ba sai rijiya, ƙarya ce. Daga wuta ta gama cikin ɗaki ta tai, yanzu ta kanta take ba ta kai ba take, amma tana cewa in ba kai ba sai rijiya, ko ba haka nan ba ne ba? Dan uwa yana gudun dan uwan shi. Allah ya ce kai li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni, kowa a ranai abin da ya shagaltar da shi ya shagaltar da shi, bai tuna kowa, ta kan shi yake yi, nafsi nafsi. To shi yasa manzo Allah yake gargaɗin al'umma shi da mi da wannan rana wadda take rana ce wadda babu tausayi ko kaɗan a cikinta, rana ce wadda babu yahiya, rana ce wadda ke da kwai tonan asiri a ciki. Allah ka ruha mana asiri. Shi yasa manzon Allah da kanshi yake cewa ku rinƙa roƙon Allah ya ruha muku asiri ranar tonan asiri, ko ba haka nan ba ne? Shine ya ce ku rinƙa cewa mi Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah kai mana hisabi mai sauƙi. Dan akwai tambayoyi guda biyar da Allah subhanahu wata'ala zai mabawa. Tambaya ta ƙarshe daga ita ne ake gane wuta zaka ko aljanna. Manzan Allah ya ce ba wanda za a mahisabin keke da keke face ya hallaka. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? In dai hisabi za a ma a ce yanzu tun zuwan kai university amma hisabin rayuwarka kadai, wallahi ba ka sha. A yahe ma wanda kai baya. Ta university kadai a bincika wallahi ba ka sha. Malam duk sallah nan da muke yi sallah baka ga wanda Allah ya ce a sa shi aljanna da rahamar shi bai ce haba Allah, duk bautar da nake kuma da rahamar ka ba da aiki na ba. Ka san wani sallan nan guda biyar da yake gani yake aljanna ma ka hada da sa Abubakar da Umar zai, tunda yana sallah guda biyar ai dole shi sai ya shiga aljanna. Ga wa'anda suka gina Ka'aba, Annabi Ismail da Annabi Ibrahim su suka gina, amma addu'a suke Allah ya amsa. Kai kuma sallan ma baka sani ya amsa ko ba amsa ba, kai to sai haɗi kake yi, ko ba haka nan ba ne ba? Su suka gina, Allah ya ce wa izra fa Ibrahim qawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Wai yanzu daga kaga wani almajiri na bara ka hiddo dala 20 ko biyar ka ba sai ka fara haɗi ka kai yanzu dole wa in ka ga ma Allah matsalar kai biya ma. Ko ba haka nan ba? Saboda kai yanzu ba ma fatan da kake amsa ba, kai kawai gani kake sai fili. A haka nan muke ko ba haka nan muke ba? To shi yasa manzo Allah ya ce ku rinka da Allah ya muku hisabi mai sauƙi. Tambayan nan mai haɗari, Allah zai ce in Allah ya ce kai kai, to daga kaji an ce kai kai to ka sha. Ai ko a duniya in kai jirgi sai ana sa a ɗarme ka sai a ce ba kai kai kaza ba, to yanzu kai defender in kanka. Ko ba haka nan ba ne ba? To lauya iya tashi lauyan shi ina zaka? Dukkan ida sai ka shigo cikin igiyar shi ya ce ka kai wata kaza gidan kasu. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Amma in Allah ya ce kai kai kaza sai ka ce Allah ni na yi. Me yasa kai? To kaga za a ɗarme ka. Amma kai kai Allah ni na yi. A wannan rana ba abin da zai kwata ta Allah sai rahamarka sai afuwarka. Sai Allah ya ce to ai duk alƙiyaman nan ba mai ganin ka balle ya san me kake cewa, ta yi aljanna kawai. Amma sai a ce ba kai kai ba, sai ka ce to ni dai ina tunanin akwai kaza da ne, amma kazan nan ba ni kaɗai ba ne ba, gaskiya akwai pneumatic. Sai Allah ya ce a haska ma ka gani. To da me zaka kare kanka? A shi yasa Allah ke mana hisabi mai sauƙi.
Wannan ada akan mu sakaci da ita. Allah ka san lahira za ta kasuwa gida uku ko kuntum azwajan thalatha fa ashabul yamini wa ashabul shimali, sai ya ce wasabiquna. Kaji akwai ashabul yamin wanda za a ba littahi da hannun dama, amma wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila, sai ya ce amman kuma wa amma man utiya kitabahu wara zahari fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masura innahu zanna allan yahur. Allah ce bala inna rabbahu kana bihi basira. Shine ai wa amma man utiya kitabahu bi shimali. Ka san wani dibi yake takarda apel ne za a yi wane wane amshi, wane wane amshi. To shi mu na haiki sai ya kai hannun shi dama, hannun ya na hagun baya. Muna ganewa in ya kai hannun na hagun baya sai ya sako wannan na gaba haka na dama, yana jiran takarda ta zo. Allah ya ce wa idza sufi nusharat, za a watsa takardun ne. Sai dai ka ji takarda ta mallake ma, sai ka ji a ya kuli ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, o ni ban ma samu littafi na ba, ban ma san hisabi na ba. Sai Allah ya ce to wa amma man uta kitabahu wala azhari, a wanda aka ba littafi me bayan ka? Sai ya ce mi wara azhari fa sawfa yad'u subura. A lokacin zai ce na shiga uku. Allah ya ce tukunna baka shiga ba. Wa yasla sa'ira, sai an saka wutar sa'ir, lokacin nan ne zaka gane ashe baka ma san menene duk wani bala'i da tashi hankali da kake ji. Wannan wutar ta duniya ta lahira ta limka ta limkin 70. A wani hadisi duk da ana magana kan shi 70. To da Allah mi muka yi tanadi wanda zai kare mu daga wannan wuta? Ya kamata da aikin da kai na alheri fa ka rinka ma da Allah ya amsa. Yanzu ba sallar tarawih ake ba, ba qiyamul layl ake ba, a ka rinka da ma Allah ya amsa. Kaka ce ha to mu azumin nan na bana ai insha a bai ka garanti, ina ga garantin wa ko examen ka rubuto ka ce kana da garanti ka ce, balle lahira. To shi yasa mu rinka roƙon Allah ya muna hisabi, hisabi wanda yake mai sauƙi. Allah ka raha mana asiri duniya da lahira. Wanda a ranan nan da muka yi tafsirin nan na ayar farko, akwai wasu abubuwa da muka yi bincike, to na so mu karanta su saboda lokaci sai muka wuce su. To yanzu ma ba karanta su ba za mu, sai dai mu je mu ƙara bincika su ko wanda suke le miracle scientifique et historique dans le Coran, abubuwan al'ajabi, abubuwan mamaki wanda suke ita siyan sai yanzu ta gano su, amma Qur'ani kuma ya jima da bayaninsu ko da abubuwan da suke na tarihi ne. Gashi Qur'ani yayi bayani, amma sai yanzu aka binciko ta hanyar wasu abubuwa da ke da kwai na zamani ko wanda suke tabbatar da cewa wannan abin an ƙaƙalla yayi shekara kaza duniya, amma kuma ga Qur'ani ya ba da labarin shi. To Allah ya sa mu cika da imani. Kenan ƴan uwa mu yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga wuta wadda take wuta ce ba abin da ya kai bala'i in ji manzo Allah irin wutar jahannama. Ruwa ma manzo Allah ce za a ba su tafasasshin ruwa ne, abinci sai a kwaso kaya a baku. Allah ya ce kai duk lokacin da fatar su ta narke sai mu sauya musu sabuwa don mu ƙara ɗanɗana musu azaba. Ai duniya ana mutuwa ko? To ka kalla fa, me zai kai ka kama Allah shirka? Wani ya baka wata laya, duk shi in ki bugu ne gare ka wurin mutane, ka isa ka ce baka buguwa wurin mala'iku, a saka kabari tun wurin amsar ranka za su wahalar shi bugarka, saboda kai arne ne, mushriki ne kai, kana haɗa Allah da wani. Wanda bala'i ne har yanzu zaka samu akwai wasu matasa cikin shi, kaga mutum ya hido portmone, wai duk layoyi ne ciki, aikin banza, aikin wohi, layin ne sai wari ma take yi. Ko ba haka nan ba ne ba? Haka su ma mata kaga wata an bata wani abu wai gadon gidansu ne ta sa ga kai, gadon tashin hankali ne. To shi yasa ƴan uwa, ita rayuwa mai daɗi ana samun ta nemi wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wutan nan manzo Allah yake ta kiran mu, Allah yake ta kiran mu mu kare kanmu. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ko ba haka nan ba? Manzon Allah saboda ya san wuta yake muna gargaɗi, wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wutan nan wanda Allah ya mata kahore tanadi, al'umma ta kakkuyi kakkuyi. Manzon Allah yana ta muna. Allahu akbar. Manzon Allah irin yadda yake son wannan al'umma, ka kalla diya da kiyama ta rumbuce, kowa yana ta kan shi, amma shi daga ya miƙe sai ya ce Allahumma ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Yau ko bala'i aka shiga kowa mantawa yake da kowa ta kan shi yake, haka nan ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi yana shagaltar da kalla lokacin da manzo Allah ya kwana yayi ho yana sallah, da ya samu wannan aya wadda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin Annabi Isa ko ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, sai ya ce mi qala subhana ko in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala, har sai ya ce mi in tu'azibuhum fa innahum ibaduk, ya Allah in ka azabtar da su dai bayinka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qiyamul layl ya fara yi sai da ya raye dare kaf da wannan aya. Shi Annabi Isa ba cewa yi ba Allah in ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka musu rahama kai mai rahama ne. To manzo Allah shi gafara Allah yake roƙon muna. Yi Allah Allah al'ummata, ya Allah. Manzo Allah Allah ya ce manzo Allah an baka ceton al'umma ka kakaf, amma banda mushriki. Duk wanda ya mutu ba kan musulunci ba, wallahi duk wannan rahama ta Allah shi sai dai a gwado mu shi can cikin wuta. Allah ka kashe muna musulmi. Wallahi tallahi ba za mu ƙara rena hankalin wanda ba su yi imani da Allah ba sai an zo mutuwa ko sai rayuwar kabari, uwa uba an zo alkiyama a fara tonan asiri. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani mu guji haƙoƙin mutane, ko ba haka nan ba? Wannan duka yana daga cikin gargaɗin da manzo Allah ya zo yayi ko kan mu haɗa. Kenan ina kallon saboda yau ma in muka ce mu ci gaba da bayanin wannan yana da tsaho, za mu cinye ma wannan lokacin namu baki ɗaya kan tafsiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Kenan uwa a gulguje sai ya ce kuma arama wace aya ce ta gaba? Sake karanta aya. Qayyima.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi bishara ga bayin Allah wanda suke masu imani. Muna fahimta ko? To, in ana maganan masu imani da kaƙi da kaso, wanda ake magana kansu su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ma ka samu darajar imani to ta bayansu ne ka biyu. Muna fahimta ko? Shi yasa Allah ya raba mu da addinin zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine addinin Shi'a. Miyagu wanda su a duniya ba wanda ya tsone musu ido irin sahabbai, kuma cikin sahabban ma musamman rangada rangadan wanda taba su taba addini ne. Kai yanzu ka kalla Aisha, a irin hadisan da ta kawo na manzo sallam, to ka ce wannan macen mazinaciya ce ko ba mutum ne kirki bace ba, kana tsine mata albarka. Kenan duk abin da ta zo da shi a bar magana kan shi ko, to balle ka zo kan babanta. Duk da shi'a in ta yi shi'a ma suna kalla hatta annabta Ali ne, mala'ika ne kuskure saboda suna kama sai ba manza Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga a taƙaice da waye kuskuren wanda ya aiko shi, ko ba haka nan ba ne ba? Duk yadda zai zo ya kwatanta ma ai an yi kaza, sai ka ce a mu muna ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ƙaunar ƴan gidan shi kaf in su kai, mu ba su ba, duk wani wanda yake mai imani ne ma muna ƙaunar shi. To ba haka nan ba ne ba? Allah ya ce kuma Duk abin da ya faru tsakanin su ha. Wa kaffa amma shajara bainahum, kai shiru kan abin da ya faru tsakanin sahabbai na wasu abubuwa da kaza da kaza da kaza. Kai yanzu to kada in shiga ciki, shi ma duka abubuwa da wanda suke suna da tsawo, ko ba haka nan ba? Naga an hison kuma a rinka kullum ko da aya goma goma. Sai Allah ya ce ai bishara ga masu imani. Me ake ce ma imani? A yaren Larabci in ka ji an ce al'iman suna nihin ai at-tasdiq, shine ka gazgata abu. To kaga nan ma mun dawo kan sahabban, Allahu akbar. Akwai cikin sahabbai wanda shi as-siddiq ake ce mishi, shine wa? Abubakar. Ai da mun koma baya mun yi tafsirin suratul Isra ko? Ka kalla lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi Isra'i da Mi'raji ko? Akwai sahabbai wanda sun yi ridda. Annabi ya ce a daren jiya, a daren jiya, a daren jiya an je da shi Baitul Maqdis. A kai ba Baitul Maqdis ba, an je da shi gaban sama ta bakwai. Ce kai, jiya bayan mun rabu da kai da dare, sahaba. To wannan ƙarya taka ai wa ma zai yarda da ita? Shi yasa shi magana manzo Allah imani ake so, in ka cika bincike sai ka gano, sai dai ka bace. To yanzu an san babu wanda ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan sahabban nashi, musamman Abubakar. Sai aka ce to a har sauri sauri ake aka je aka tarba Abubakar. A kaji mutanen naka ya zo da sabuwa ya hashe kota, me ya faru? Wai ba jiya da dare ba bayan arabu da shi ya ce wai Baitul Maqdis. Ka kalla mutane da bisu yarda ba, wai sai da suka rinka ma manzo Allah tambayoyi daga wuri kaza zuwa wuri kaza menene, daga wuri kaza zuwa wuri kaza menene. Duka manzo Allah ya ba su amsa amma ba su yarda ba. Ko da aka tarda Abubakar aka ce kai ka haji mutunan naka ya shararo ta, ya ce a jiya bayan an rabu da shi ya je Baitul Maqdis, daga nan ya je gaban sama ta bakwai. Kun san me Abubakar ya ce? A cewa yin manzan Allah ya gai ce kware zo ka jima da kunan kai, ce wallahi na yarda. As-Siddiq a ba shi yanzu matsalar shi guda ce, manzan Allah da ya gai ko to in dai shi ya gai ya yarda. Yace kai wallahi in manzan Allah zai gai sama ga haka za mu yi imani da shi. Amma in ka komo a yare na shari'a suna cewa imani huwa i'tiqadun bil qalb, abu ne wanda zaka kudurcewa a zuciyarka, wal qawlu bil lisan, bakinka ya hurta, sannan wal amal bil jawarih, sannan ayi aiki da ayi gabbai su yi aiki. Sannan imani yazidu bil ta'a wa yanqus bil ma'siya, yana ƙaruwa ta hanyar da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana raguwa ta hanyar saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To kaji ashe imani abu ne wanda na farko ka kudurce a zuciya. Shi yasa sai Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Ko ba haka nan ba? Allah ya ce ai daga cikin mutane akwai wanda suke cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa ma hum, da ɗaya ma ba su taɓa imani ba. Bi mu'minina mi suke yi? Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Mi ya same su? Allah ya ce fi qulubihim mardun fazadahumullahu marada. Allah ka raba mu da wannan cututtuka. Shi yasa na daga cikin nau'in kahurci akwai kahurcin da malumai suke cewa nifaqul i'tiqadi, kahurci na zuci. Muna fahimta? Shine kuma babban munahici wanda Allah yake cewa su munafikai innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, can wutan ma can ƙasa ƙasa suke. To su ne wanda suke wannan munahici, babban munahici. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. Ulaika allazi nashtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Allah ka raba mu. To kaga ashe imani abu na farko shine ka kudurce a zuciyarka, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa uwa irin In dan bayani yake da muhimmanci. Yanzu da an ce wa bashirul mu'minin, kai bishara ga masu imani, sai a yi gaba allazina wanda suka, ko ba haka nan ba ne ba, a fara gaya ma menene imanin. To kaji, sannan wannan bayan ka kudurce a zuciyarka, sannan baki ya gai, sannan kuma gaɓɓai su yi aiki. Sannan ga yadda yake karuwa, ga yadda yake raguwa. Kakka kama wancan mu'tazila da suke cewa ai imani ba imani kawai in kana da imani kana da, in baka da kuma kawai ba. Ta ya za a ce wai imani yana karuwa, imani yana raguwa? Ga su Allah subhanahu wataala yana ba labarin wannan mutanen da suka shiru, sai Allah ya kara musu mi shiriya akan shiriyar su. Wanda suke cewa to ai daga kayi kaza shikenan, daga kayi kaza shikenan, daga kayi kaza shikenan, daga kayi kaza shikenan. To yan uwa, wannan a jimilce shine ake ce ma imani. Hadisin Umar, Allah ya kara mishi yarda, lokacin da mala'ika Jibril ya zo yana ilmantar da sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce manzo Allah ya ce akhbirni anil iman, ka bani labari me ake ce ma imani. To wannan kuma su ne arkanul iman. Imani yana da rukunai guda shidda. Na farko, an tu'minu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'min bi qadrin khairihi wa sharrihi. Wannan su ne rukunan imani. Wani ya san club in su juwar inta guda nawa ne, amma bai san rukunan imani ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Irin wannan masu man mutane tambayoyi, aka tambayi wani annabi ne wanda aka haife shi ba uwa ba uba, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba uwa ba uba, ya ce manzo Allah ne. Sai kaga ana gwada ma mutum hoton yan balo, ya ce wannan wane ne kulab kaza ke, wannan wane, daga an zo ga wani malami sai Idris. Ko ba haka nan ba ne ba? Almaru ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama. Ƙwarai da gaske, bayan balo ka hiso ba, insha Allah zaka tashi tare da su. Ba abin da ke ɓata min rai, ba abin da ke bana haushi game da masu kallon balo, sai ka ga wani ƙanin shi ne uwa guda uba guda, wai suna samun saɓani kan balo, wani abokinsu ne, duk su gama hayaniyar balo kuma a kira sallah su zo masallaci su yi sallah tare. Wancan da kuke faɗa kan shi bai ma san ku ba, ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ɗan uwanka ne, ɗan ƙasar ku ne, addinin ku guda, amma ka samu saɓani da shi, haka rinka zage shi wai kawai saboda wani ƙaton banza, ƙaton wohi wanda ba ma musulmi ba. Ko ba haka nan ba ne? Da Allah akwai lalacewa cikin wannan ko babu? Ai ya kamata ka binciki zuciyarka, wai ya ma aka yi ka kamu da san arne wanda ba musulmi ba, har ma za ka iya ɓata lokacinka ka tarban minutes ka kalli balo banda prolongation, daga ka zo masallaci an ja saba kai ta gama huska. Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu ba ana tarawih ba, ana ka tarban minutes. In kai ka tarban minute har sai ka jiyo babu kowa. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu zaka ga ka tarban minute ana ƙara, in an bushe ce mel ban so ba. Ko ba haka nan ba? Amma yanzu ana tafsir nan sai a rinka daga ga an ce lokaci ya sai ce masha Allah, masha Allah, eh a dakata haka, a dakata haka. Ko ba haka nan ba? Ai a rinka gayin gaskiya koko. Allah kyauta. Wallahi in ka kalla akwai abin tasai. Kaga gashi shi musulmi ne, in ka ce mai rukunin musuluncin sai yayi tunani, balle na imanin. Ko ba haka nan ba? Amma ya san yan balo cewa ni zaka magana ma club in mu cewa ka san Demil Kombin ya zo ta, ka ji wata magana, ka san nawa aka siyo shi? Wai ka ji wai su ka ji yayi ƙarya, wai su suka siyo shi. Wa ni ai baka ma kai darajar da zan tsaya in kalle ka ba, arnan banza arnan wahi, in bata lokaci ina kallon ka. Kuɗin in ka samu gidan uwawa kake kai su. Ko ba haka nan ba ne ba? Kaga mutum a gidan shi wai shi jin daɗi ne, wai gidan shi yake kallon balo. Bai san kai ban san darajar mun ku bani ina kan shi da Allah. Amma daga an sa Sunna TV sai ya ce an fara information ɓadda samu na magaya ƙasa take ciki. Ba ruwan shi da ya. Kai Allah ya samu cika da imani. To kaga rukunan imani guda shidda ne. Na farko, an tu'minu billah. Kai mi? Kai imani da Allah subhanahu wata'ala. Wanda imani da Allah ya kumshi abubuwa kama haka. Na farko, Al-iman bi wujudihi wa rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Ka yarda da cewa lallai Allah akwai shi. Kaka bi masu cewa dai exist fa. Su wannan sun kowa bacewa cikin mutane. Kaga mutum sai ka je na cewa wannan portable in ai kamfani kaza ce. Okay, ya komi nashi. Na wani ana ba labari irin masu cewa babu Allah nan. Ya ce ai aka tambaye shi takalmin shi ya ce na kamfani kaza ne, best in shi ma ta kamfani, montar in shi ta kamfani kaza ne, duka kira kaza ce, kai wani kamfani ne. A kai yanzu kaya da wannan akwai wanda ya yi su, kai babu wanda ya yi ka. Ai akwai bacewa. A wallahi sai la nature ba ku gane ba dai ba nature. To ita nature in wayi ta, kai ka yi ta koko? A ita ma nature akwai wanda ya yi ta koko, ita nature ita ta yi kanta. Kuma in ka ce mutum mahaukaci ku ta gardama, shi wai bai yarda mahaukaci ba ne ba. Ina mutumin da ya ga yana kiwo, ko ba haka nan ba ne ba, dabba ta kama abin ga in shi, yana mamaki, ya ce kai ba kai mamaki ga Muhammadu can ya zo yana ga yin gaskiya ba, ko ba haka nan ba? Dabba tana ba da shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga kai imani da samuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kai imani da duk halittar da ka gani duniya Allah ne ya halicce ta, kuma ba mai ikon sauya wannan halitta ko ci gaba ko ci baya sai shi. Daga an zo na ai shikenan an gama, ba hasada ba bakin ciki, daga kaga wani Allah kawai ya bashi, ko ba haka nan ba ne ba? Yau duk tsiyar likitoci ana ta malam science ta ci gaba, ina ta tahi? Duk tsiya ai haska ce za a yi a gano namiji ne ko mace in bai so ƙarya ba, ko ba haka nan ba? Don watakila yana da matsala ba, so nawa suka ce namiji ne kuma mace ta zo, ko ba haka nan ba? To ga mu in ya zo duniya kwana nawa zai? Ko mai sai doctor kana ta faɗi wai ku kun ci gaba. Kudi ba yana daga cikin miracle in wannan na gaya muku. Harkar wannan alkur'ani da ya zo ya ba da labarin aihuwa tun babu wata na'ura a duniya, ko ba haka nan ba? Manzo Allah ya ce daga mani ya koma jini, ko science ta zo ta ce wannan ba gaskiya ba ne ba mana. Amma sai ka ga masu karanta wannan wai ba su yarda akwai Allah ba, ba su yarda manzo Allah manzo Allah ba ne, ko ba akwai shi cikin alkur'ani ba? Ayi qur'ani ce gashi kuma hadisin manzo Allah ne. Fa qalaqna al-mulqata izama wa kasawna al-izama har zuwa ƙarshe, ko wai kuma ba su yi imani ba. Ko kuma in ya zo ga mun wace diplom zai, daga wace diplom zai tsaye da karatu, daga certificate za a kore shi ko ya ƙetara sai ko ya zo jami'a. Duk tsiyarka abin da zaka gayi kawai ka gano in namijin ne in mace, shi ma in Allah ya baka dama. Amma in ya zo duniya shekara nawa za ka yi bai sani ba, dala nawa zai kama bai sani ba, ashe ba wani ci gaba ne ba. To shi fa Allah tun kahin ya halice sai ya ce wa yu'maru bi arba'i kalmat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyun aw sa'idun. Allahu akbar. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wani sahabi ya ce kai ni bin taba ganin malami irin manzan Allah bai, ya ma za a sami irin shi. To ƴan uwa, mu yi imani da duk halittar da ka gani duniya, mahalicin wannan halittar shine Allah. To ai dai wanda ya halitta zan ce ya fi kowa iko kanta, ko? A? Ko ba haka nan ba ne ba? Yau portable ce wannan a hannunmu. Yau wanda suke portable daga can inda suke in suka so sai su tsaida wannan portable in daga aiki, haka ne ko ba haka nan? To yanzu sai kai mai kai ne bai da iko kanka. Shi yasa wasu daga cikin 'yan medicine ranar da ina kwatanta musu wani abu ya haru, ana son ai sai an yi explique, na ce hin ka san me matsalar ku? Wancan tunanin na 'yan wiwi kuke son kuma sai kun riƙe. Kwarai da gaske, kai da kanka ka san nan inda kace sai ka explique wallahi ƙarya za ka yi. To ai zunubin yayi yawa, kawai daga wani ya sha giya daga can ya ce dole in aka yi kaza sai an, kuma dole sai an yi. Na ce matsalar da ke da kwai daga da yawa daga cikin masu ilimin likitanci a cikinmu, wai su yanzu suna son ka gazgata iliminsu ne saman kan ilimin Allah. Zai yi ko ba zai yiwa ba? Wallahi ba zai yiwa ba. Wai sai Allah ya ce kaza, wai shi sai ya ce no, mu mi research mi kuka yi? Kun dai bace, ba ku yi research ba. Ai an gama research, ko ba haka nan ba ne? Kai yanzu ka yarda wanda ya halitta nan shine Allah, ko? Yanzu ya zartar da wani abu kan bawan shi.
Ga abu ya faru yau, ka je ka bincika in kana zauna da manyan-manyan doktorori ko ma cikin ministrorin nan. Bakin da aka yi mutuwa ko sai a ce me ya faru, sai a ce kaza ne ya same, sai ce merd in ga takardun shi na likita, ka gani ko ai da an gaya mini da na kira doktor wani, inda an yi sauri an kai shi kaza kaza, da sun yi sauri sun yi kaza. Shi ho yanzu a medicine shi abin da ake so a nuna mai ba kaddara Allah bace, ba lokaci ba, li kulli ummatin ajal ba ne ba, ha akwai cause, ko ba haka nan ba ne ba? Kai baka yarda li kulli ummatin ajal ba? Idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun. Ai kawai malam ko kai shine in ina kwatanta sai in rinka mamakin wai su a'a wallahi ba wai ba a yi imani so yake yanzu sai ya ma explique kai ba ya sa ma tunanin yan wiwi, ko ba haka nan ba ne ba? Ta ya za ka wannan explication in akwai mutuwa da in ta zo wallahi kai da kanka sai dai ta zama wa'azi gare ka. Ya aka yi hakarin mamaki. Sai nake bashi misali, so diya za ka ga in kana tattala abinka ko sai ka ga wata rana an zo an ma wani irin wayo, sai ka rinka tunanin wai yanzu kai ne aka ma wannan wayo, ai Allah yana sai nuna ma baka isa ba ne ba. To haka Allah sai ya zo, shi yasa kuka ga Allah yana joha mana ƙalubale, wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq. Ku kira duk wanda za ku kira, a hana shi ya mutu. Su yanzu abin da suke nuna yanzu kozi in nan da ake so ka yi bayani a likitance, yanzu kana zuwa bayani sai mai gidanka ya ce ka gani sai sale mal mutum ya zo da diabetes, ka zo ka sa ba dole ka kashe shi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi ko jirgin sama ya faɗo ma in lokacin ka bai ba ka mutuwa. To abin da nake son ku gane, an raba da yawa daga imani daga cikin su. Ka zama daktar ba imani, ai kwanda kaka zama daktar. Wani ya ce malam ka fara shiga gona da ba taka ba, kai da ka shiga gona da ba taka ba, ko ba haka nan ba ne ba? Gona Allah kuka shiga. Wani ya ce bare man sai fala pen ko? To kun ga sannan wa asma'ihi wa sifatihi, ka yarda da duk wasu sunaye da duk wasu siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a cikin sunayen shi da siffofin shi ka yarda laisa kamisluhu shay, ba wani abu da ya kama da shi. Ka Allah ce yana da arziki ka rinka kwatanta da wani maciyaci na garinku. Koko in ya isa ya ce duk mu zo mu roƙe shi ya ba mu ko? Wallahi sai kaga kai kuɗinka tunaninka bai taɓa kai ka ba, ga wani can ko Chicago bai da ya zo da wata matsala wanda kai mai kuɗin tunaninka bai taɓa zuwa can ba, ko ba haka nan ba ne ba? Amma shi Allah da yake arrazzaku ne sai ce kowa ya roki abin da yake so. Kaji mai arziki yau ko wata ya mutu mai gida ya ɗauko salara ya ce amarya ga yadda abin da kike so, ya yarda. Ha ba mala, ai sai ya ci bashin banki, sai ma an liƙe bankin in aka biya bukatunki. Ko ba haka nan ba? To ka yarda da duk wasu sunaye da duk wasu siffofi da Allah ya ba kansu, shi kaɗai ne ya dace da irin wannan sunayen, shi kaɗai ne ya dace da irin wannan siffofi, ba wani wanda yake tarayya da shi a cikin irin wannan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, shi kaɗai ne a ko'ina Allah. In Allah ya ce mai ji ne, ka yarda Allah yana ji amma ba irin jinka ba. In ya ce mai gani ne, mai gani ne amma ba irin ganinka ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau kai da kanka ka yarda microscope ko gani take yi, amma da ganinta da naka ɗaya ne. Yana daga cikin abin da science ta ƙara tabbatar da shi wanda ƙur'ani ya nuna ke yanzu ne ke ƙarama halaka ce. Sun tabbatar a cikin teku irin duhun da ke da ko ba haka nan ba? Amma ƙur'ani ya ce zulmat, duhai ne. Su sai daga baya suka yi ta sun ce lallai irin duhun da ke da kawai a cikin teku ba a san wasu amfuloli da za a saba mutum ya rayu wurin. Mu ƙetare, mu je gaba. So kuke a rinƙa tahiya ana ayoyi goma goma kullum, kayan Ramadan in ya zo har a biyo mu bashi cikin suratul Kahfi. Sai al'iman bi mala'ika, ko mutum ya yi imani da mi mala'iku ko? Na farko, ke yarda da imani akwai mala'iku.
Ya mala'iku suke baka sani ba, saboda Allah bai gaya ma yadda suke ba, sai abin da manzo ya bayani ko. Sannan ka yarda da mala'ikun nan wasu bayi ne na Allah wanda Allah subhanahu ta'ala ya rarraba musu aiki. Akwai mala'ikan da aikin shi kawai wuta ce yake kula da ita. Akwai wanda aikin su aljanna suke kula, akwai wanda aikin su amsar rai, akwai wanda su kuma suke cire ran. Akwai wanda aikin su danƙara mushriki arne wanda ya zo mutuwa. Akwai kuma wanda aikin su bishara ga wanda ya imani da Allah subhanahu wataala. Akwai wanda aikin su rubutun ayyukan da muka yi. Akwai wanda aikin su suna kula da ruwan sama ne. Akwai wanda aikin su suna menene? Wani aikin shi yana kula da duwatsu, wani yana kula da iska. Duka Allah ya rarraba mu mala'ikun na aiki. Ko ba haka nan ba? Musu na mala'ikan da ke cire rai. A'uzu azami malakul maut. Azra'il kiso shine Isra'iliyat, ba su tabbata ba. Sunan shi kawai malakul maut. Haka ayar Qur'ani ta ce ko? Malakul maut allazi ukila bikum. Wannan Azra'il maganganu ne wanda suke ba su da asali, ba gaskiya ba ne ba. Tunda mine ne? Lokaci. To, mu ƙetare. Mu ƙetare. Al-iman an tu'min billahi wa mala'ikatihi, kaga rukunan imani sai Allah ya fara da abubuwa na gaibi. Ko ba haka nan ba? Allah karan kanshi gaibi ne, ba san ya yake ba. Mala'iku ha ba san ya suke ba. Sai aka komo wa kutubihi da littattafai. Ka yarda da duk littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar. Tun wa'anda suka wuce har wa'anda yake yanzu shine Alƙur'ani. Sannan ka yarda Alƙur'ani duka ya hau kansu, su wa'ancan yanzu sai dai ka yi imani da su kamar yadda Allah ya ba da labari, amma magana aiki da su da sauransu babu shi kawai. Tunda shi ma na akwai wasu bayanai na so mu yi, amma kawai ƙetarewa za mu yi saboda lokaci. Mu samu mu yi ko da bayanin imanin yau. Zuwa gobe sai mu shiga wa amilu salihatu ko. Sai ka yi imani da manzanni. An tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin. Kai imani da duk manzannin Allah. Shi yasa yana daga cikin adalcin musulunci. Shi yasa na ji wani ya ce wai wata kirista ta ce mishi, me yasa ku musulmi kuke alman matan mu amma ba ku yarda mazan mu su alman matan ku ba? Sai ka sa akwai abin da ba aya ba hadisi ba ake buƙata. Sai ce ai mu musulmi mun imani da Annabi Isa, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma in dai kuna son mazan ku sa Almu matan mu, to kun imani da Annabi Muhammad. Sai ce ai mun zama musulmi. Ko ba haka nan ba ne ba? Kana taba Annabi Isa kashe kaza, ai kayi ridda ka bar musulunci. A to kalli adalcin musulunci fa. Allahu akbar. Mu yi imani da duk manzannin Allah kuma ba mu zagin kowa daga cikinsu. Amma su kuma za ka ga suna cin mutuncin manzanmu, suna taɓa manzanmu, suna abubuwa da yawa. Wannan kuma akwai wata hikima ta gaba na nuna cewa tahiyar da al'amarin gida aikin namiji ne ba aikin mace ba ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa sai ka ji Bahaushe ya ce gidan hajiya ne, mai gidan bai magana. Da kaji an ce gidan hajiya ne to babu gida. Shi bai zartar da umarni, in ma ya zartar da shi tana zawa ta ce wannan magana na ji kana wata magana. Sai ce to ai ranke daɗe kayan ki zo ne, amma yanzu tun da kin zo gayya za a yi. Ko malam ko ba haka nan ba? Ka zo neman arme sai a ce to ba za a je a gaya mamata kai ba kai ba ne mai gida. Ai kai ke ba da ko? Ina kissa Sa'id bin Musayyib, Allahu akbar. Sa'id bin Musayyib akwai almajirin shi wanda ake ce makasir. Sai ya zo makaranta sai ya ga kwana biyu bai zo ba, sai ya ce a lahiya malam baka zo kwana biyu ba wurin karatu. Sai ya ce ai matata ce ta mutu. Sai ya ce Allahu akbar, ka samu kai wani arman damu ne? Sai a ce daman jira take ya mutu, jira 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 yake ta mutu, ko ba haka nan ba?
To malam, daga ta mutu Allah ji kanta, kawai a nemo ta a ɗalma a ci gaba daga inda aka tsaya. Haka Aisha ta ce ma Annabi, yanzu nan dai da kake daga na mutu wata shikenan kana can cikin ɗakin wata cikin matanka. Ke in na mutu tsayawa zaki haka nan? Koko kalli wani san rai fa. A daga ka mutu in ma ka bar wani ɗan abu sai ta nemo irin wanda take so, ya ce zo ka ci arziki. Wani ya ce wallahi wani mai kuɗi ne ya mutu. Wuce wanda yake yi yana tausaya musu, matasa ne suna zaune ba su da aikin yi. To yanzu cikin matasan nan ta nemi wani ɗan gaye, ta ce ya zo kawai shi take so. Ya ce yanzu shi ba abin da ke baya mamaki sai in ya hau mota ya ga gashi shine saman gadon irin gadon da Alhaji da mata Alhaji. Shi Alhaji yana can yanzu yana amsa tambayoyi. Shi yasa ka more ma kuɗinka. Daman su mata kullum abin da suke tunani ko kishiyar da ba su so in ka mutu in aka zo rabon gado yaya, ita kullum ba su taɓa tunanin ita za ta mutuwa ta bari, a'a ita kullum ita za ki zauna duniya, ko ba haka nan ba ne ba. Yace kayi arme, ce malam ɗin nan garin wa zai ba mai dala 40 arme, dan hamibi ne gare ni. Baka ya ce a in kana son ɗiyata na baka, malam ka ba ni, ce na baka. To yarinyar da gwamna ya aiko nema arme, gubernar ya ce ha in an ba shi wannan ɗiya zai yi kwalta tun daga ƙofar gidan malam. Kwalta hanya za a yi mai rai da lahiya. In an ba shi yarinya ya ce ai ba zan baka ba saboda kai jahili ne. To a tashi a yi karatu. Wai kun san wani abu mamaki, wannan mai dala 40 aka ba ɗiya fa, kai yanzu ko mutuwa kai ka taso kaya da kana dala 40 ka ce kana sa arme. A ai ko maholki kai kayan arme da dala 40 ka ce wannan shaidayin ba ƙaramin ɗan iska ba ne ba, ko ba haka nan ba? Ya ce kawai dare ya yi sai ji ana bubbuga mai gida, wane ne? Sai ya ce Sa'idu ne. Ce wani Sa'idu kuma? Shi ya san shugaban tabi'ai, ta ya za a yi ya zo shi haka da dare? Kaga ba su da girman kai. Mu yanzu in daga an ce kai ne malam so kake da in ka wuce mutum bakwai suna bin bayan ka da katuwar riga ko riguna duk zahin nan da ake, duk inda ka wuce sai an nuna shiga can shine Ustaz. To sai mi, sai mi, waye kai, mi ka hisu? Ba wani abu da ka hisu. Sai ce Sa'idu guda ya sani, ya ce shi ne. Allah ga wata mala ya buɗe gida kawai sai ya ce ga mataka ka ji tsoron Allah ka riƙe mataka, ke kuma ki ji tsoron Allah ki bi mijinki. Da dala 40 kai a samo mana irin su mana. A kai an rasa, wai ba a rasawa, an rasa, ina suke? Samo mu, samo mu ni da wasu malumai nan kai in nuna su dai. A kaji ko shi yayi da kan shiga mai shi bai ciki, sai malam mai risala. A samo malam mai risala. A shirye, ai duk a shirye muke. A ha ba ma a hin dala 40 to shikenan. A samo guda 10 zama kai, a samo 50 zama matasa 50 arme, kai 100 ma, kai 200 ma, dala 40 40, haba mala. Ai matasan suna iya riƙe matan, kawai dai matsalar wannan sun ce kuɗin ne da ake haɗa dambule, su ba su da su gaskiya. Ai ko da rigima malam, ko da bashi, wani ya ce mace ɗaya malam ko da kwai ba sai ya riƙe ta ba, ce gaskiya ba ɗarwa mishi ba ne shi yasa. To kun ga Sa'id bin Musayyib fa, yarinya mai cike da ilimin addini da ilimin zamani, an ba da almanta a dala darhami 2 a lokacin ko 40 ma bai kai ba. Amma gwamna ne ma almanta. Damu ne in kika ce ba hau mutumin kirki ba ne, sai a ce hin ali iska Allah ya ruha miki asiri zaki tona ba kanki asiri. Ko ba haka ake cewa ba? Ke yanzu ɗin nan gwamna ya zo ya ce yana son ki, ni in ba ni ba ke, in kika zumbure mishi baki zan tsine miki albarka wallahi ki bi duniya. Ka san mata daga sun ga kuɗi duk imanin nan nasu sai kaga yana, ko ba haka nan ba, sai wanda Allah ya zaɓa kawai daga cikinsu. Allah ya samu cika da imani. Eh, sai imani da mi?
Da manzannin Allah. Imani da manzannin Allah dukka kai imani da su baki ɗaya, amma ka yarda shugabansu su ma sun yarda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan sai imani da ranar tashin alkiyama. To kaga imani da ranar tashin alkiyama yana buƙatar bayani. Sai imani da mi kaddara ta alheri da ta sharri, ko ba haka nan ba? Shi ma yana buƙatar ƙarin bayani, amma su za mu bari. Sai ga ustazai na insha Allah ko da dai bayan azumin sun ida muku imanin da ranar alkiyama da ranar kaddara. Gobe in Allah ya kai mana da sai mu shiga wa amilu salihat. Abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya he mana. Kenan ai daman ba mu san mu rinka wuce awai, tunda zaka ga wani karatun sai kaga an yi awa 1 da kusan minti 20 da wani abu. Ko a ƙara? A? Kai. To minti 10 kenan, an ƙara minti 10, to mun bar ma masu tambayoyi ko nuri da aka ji a yi kuskure insha Allah. Na'am, alaikum salam wa rahmatullah. Amin ya hayya qayyum.
Wata rana idan ana sallah za ka gani limami ya kamo wurin da kake ɗan ganewa haka. Wani lokaci ya kuskure sai ka ji kawai ba kamata lokacin da ka furta ayar da ya kuskure ba ka gyara. Kuma kafin ma ka kai kaɗai ne kai kake magana, wannan yayin yake kamar cikin sallah.
Asali kuskure dai ɗabi'a ne na ɗan adam. Musamman a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani littafi ne wanda yake gagara badau. Diya da kake tunanin shi ya wuce nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karanta sifatu salah, za mu ga Muhammad Nasiru Albani ya hidda babi na sukutum ya samu shi alfatuhu alal Imam. Ya ake tada liman ko ya ake ma limami gyara. In liman ya kuskure a cikin aya sai ya wuce, to shikenan kawai. Amma in ya kuskure sai ya yi shiru, yana buƙatar kenan a tado shi. Mun gane ko? Ai kuskure ba ganganci ba. In kuma aka gano daman bai iya ba ne ba, sai a ce to malam a koma ta karana a ƙara gyara ta, ko ba haka nan ba ne ba. Sannan zaka ga wurin gyaran nan ba mu iya ba, daga liman ya jawo sabu, shi yasa ne ya ce ni zani da jahiliya mun gyara, ya ce ai malam daga na shiga gaba na yi can sama in yi ta yawo na ba su san ina na tai ba. Yace amma kana jawo sabbi hisma rabbika, kana cijewa sai ka ji duk masallacin ya amsa. Yace amma in ka tafi can sama, ya ce jahili ya ci gyaran ka. Allah ya kyauta, mun san ina ba da amsa ba.
Kamar magana mutum ji ne mai yayi kuskure kawai ni sai na je har na kawo ayan ni kaɗai ni da kaina.
Eh. To ai wannan abin da ake so lokacin da liman na karantawa ka yi shiru ka saurari me yake cewa. Wannan magana da ka saba yi sai ka yi ƙoƙari ka hana kanka yin ta. Saboda mi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai karantar da wannan ba. Wallahu ta'ala ala wa alam. Hada kai. Bismillah.
Ana dangane da imani ne da manzanni waɗanda aka turo. Kamar yanzu gaske daidai ne shi musulmi da cewa Annabi Isa annabi ne na Kirista, ta yana cewa wani Kirista annabi ne. Gaske da musulmi wannan ya kamata ko kuma ya ce Annabi Musa annabi ne.
Yo ai Annabi Isa musulmi ne. Annabi Musa musulmi ne. Mu karanta. Har wani wuri ma Annabi Musa ya ce wa ana awwalil mu'minuna, ma ba ma musulman ba baki ɗaya. Ko ba haka nan ba? Duka wannan annabawa da ka sani musulmi ne. To ka ce wai annabin Kiristoci ba daidai ba ne ba. Annabi Isa manzo ne na Allah. Ya banu Isra'il inni rasulillahi ilaikum wa musaddiqan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu. To kaga yana bushara da zuwan manzanka. Sai dai zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya sabko da annabta. Annabi Isa ya mutu, eh bai mutu ba, Allah ya ɗauke shi. Muna fahimta ko? Annabi Isa ai zai dawo duniya ko? To yanzu sai Allah ya ce ga manzan da ya aiko mana shi za mu bi. Muna fahimta? To yanzu a matsayin Annabi Isa a matsayin annabi yake na wata al'umma da ta gabata. Muna fahimta? Kuma mai daidai kan irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake a kan shi. Muna fahimta? Kenan dan an ce a Allah a shari'a ce Allah ya aiko shi da ita.
Ko? To yanzu da Alƙur'ani ya zo fa, sai Allah ya ce mu yi riko da Alƙur'ani, kowa kuma ya bar nashi, kamar yadda Annabi Isa ai ya tarro Annabi Musa ko? Da shari'a Annabi Isa ta zo sai aka ce an nasa tawa Annabi Musa. Shi yasa yana daga cikin imani da manzanni, ku karanta Jami'ul Ulum wal Hikam da sharhin Alamatul Usaimin na Fauzan da na Usaimin da kuma na Ibn Rajab al-Hanbali, za ku ga ƙarshen imani da manzanni, za ka ga irin yadda suke bayani. To uwa uba ka zo irin imani da ƙaddara da ranar tashi alƙiyama, musamman bayanin kan ƙaddara suna faɗaɗawa saboda mi abubuwa ne wanda da mu muna haɗa cikin kuskure. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wata pratik ban ji ba. Ga dai da Hausa yadda ni ma in ganewa kowa ya gane. Bincike bayan mutum ya mutu. Tawo.
Yawanci an kawo mutum yana da aiki faru cikin
Aha. Ya ce wai meye matsayin bincike bayan mutum ya mutu? Bincike bayan mutum ya mutu ai ba wani abu ne ba. Babban abin da muke so ku gane cewa wannan da ya mutu shi lokacin shi ne yayi. Ita wannan matsalar kawai Allah ya kawo ta ne ta zama sila. Ka gane? Sannan kuma wai ɗaukan mataki sai dai in babu wanda ke da rabo kan wannan ya mutu kan wannan matsalai. Dan hatta cuta inda likitocin musulunci suka sha bamban da likitocin wannan zamanin. Shi likita kai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam karar cewa ma babu wata cuta wadda wani zai iya goga ma wani. To kaga yanzu wanda ya karatun zamani ba zai taba yarda da wannan hadisin ba sai in Allah ya so shi da alheri. Yace amma ladi ha ba kana manzo Allah ce hin da Allah saurara saurara ni in karanta abu to lauhil mahfuz ko ba haka nan ba. Manzo Allah ya ce ba wani cuta da ake ɗauka. Tawo. Yanzu ya ji masu ta fara haɗuwa formil Dr. Wana ya ce ba to ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk kai waci da nasu. Abinda muke so a gane shine ita cuta sojoji ne daga cikin sojojin Allah. Mun gane ko? To in Allah ya aiko cuta damar lista ake mata, in ta zo ki kama wani ki kama wani ki kama wani wani kuma ban da shi. Shi Allah ba hazar ba ne ba, ba tullo abu yake haka ba. Shi yanzu wancan na farko wa ya sa mushi? A? Ina ya ɗauko? A? A akwai inda aka yi contamination shi ma ko? Kenan cuta ce Allah ya san koko. To kai yanzu ganinka kai mutum kai da baka sanya aka yi cutar ta faru ba. Ko duk da dai corona nan kowa yanzu ya gane ƙarya ce ba sai ai misali kanta ba, ai ta tsoratar da mu da ita saman kan yadda ake tsoratar da mu da Allah ko. Kuma da iskanci zaka ga daga an zo cikin gida ba magana corona ka sa a metar tsakaninka da matarka mai sai Dr. Silte kule magane majuna masallaci mu sa a metar can kuma ku haɗe koko. To ita cuta daman ko da Allah ya aiko ta da list yake aiko ta, kama wani kama wani kama wani, ba wanda cuta ta kama shi farhazar. Kahin cutar kai kahin Allah ya halice shi ma daman ya rubuta cutar za ta kama shi. Aha, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To kan mu shiga wannan dogon bayanin dan wataƙila zaka ce kai lallai cikin mutanen namu akwai ɗan wuyuye da malaka gai, kuma haka nan ne ƙwarai da gaske. Dan mu dai ba za mu taɓa yarda ba. Alamatul Usaimin cikin sharhin da ya Riyadus Salihin da ya zo hadisin da manzo Allah yake cewa fa innal huma min khiru jahannam, ya ce kun ga ita majina ziga zigi ne na hutar jahannama. Sai ya ce amma ku sani wannan magana ita ce gaskiya, duk maganar da wani likita za ya baya wallahi hayaniya ce, ta manzo Allah ita ce gaskiya. Ba dai manzo Allah ya ce majina ziga zigi ne daga wutar jahannama ba, to kan ma kai mana explique ba mu buƙata. Ina tare da wani dokta, akwai littafin kusa da ni, sai in ce yaya karanta da yake ya yi ƙoƙarin karatu. Sai ce eh lallai ta shiru kaka ce komi. Kana cewa wani abu a yanzu za mu ce jama'a ku zo. A to kai yanzu ka yarda da maganar da wani mutum ne dan uwanka ya bincike, ko ba haka nan ba zai iya yi wa wurin binciken ma kwamfuta abin da ta ga dama ta bashi, ko ba haka nan ba ne ba?
Da maganan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai shi yasa kaga sun kasa gano, sun ce ma ita majinan nan kawai wani virus ne, ba cuta bace ba. A ba cuta bace ba, kai ne baka san cuta bace ba. A ba ta da magani, akwai dai kalmar da za a baka tana da magani, in ji manzon Allah. Duk wanda ya ce akwai cutar da ba ta da magani ƙarya yake. Manzon Allah ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani, sai ya ce alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To kaga yanzu likita zai ce ah malam, yau cutar kaza akwai maganin ta, akwai. Me maganin ta? Ban sani ba, kai ka sani. To ka bincika, akwai wanda ya sani in kai baka sani ba. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Akwai cututtuka da yawa. Kullum in na zo irin wannan misali ina cewa ku rinka gane likitoci, ku rinka musu uzuri, ilimin su ƙarami ne sama ga ilimin Allah da na manzon shi. Kar ku mance lokacin da likitoci suka rinka cewa kan ma a ba yaro nono uwa ko? Da can ai wayewa ne, wayewa ne, yaro bibara ake bashi ko ai ta kada mai madara yana sha, a ce kake ba ɗanki nono ko? Malamai suna Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu, suna hin malam in ta ba da nonon nan za a kaza, suka yi ta wani turanci ko ba haka nan ba? Yanzu da suka yi bincike suka gano amfanin nonon uwa ga yaro, sai suka ce ai haramun ne ma yaro yi wata 6 bai sha ruwa ba, in ji uban wa. Ko ba haka nan ba ne ba? Ba ku gane ba ko? Ai can da sun yi faɗa da abin ko? To yanzu ya aka yi suka dawo ilimin su ya kai. To Qur'ani ai daman yayi bayani, suka kiyarda suka ƙaryata ko? To shi yasa yana daga cikin abin da zai taimaka ma in kana karatun likitanci ko ka rinka bin mi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa zaka ga mahi yawanci musamman wanda suka sha boko ya tsani ya zo likita ya ga ka dan kama kan dan malati kana mai addu'a, bai buƙata. Shi kallon da yake wannan akwai bata lokaci, ba shi ba ne magani, ko ba haka nan ba ne ba? Kawai ku bar shi a rubuto ordonance. Shi yasa Allah ya tashi kama ka sai ka zana mai duka abin da kake ji, sai ya ce si ne na maladi kaza, shi abin da aka koya mai sai rubuta mai examen dan a tabbatar. Sai a je na'urar ta ce matsalar ta yi gabas kai kayi yamma, ka kawo mai examen ya diba takarda sai ce oh my god, ya sake hido takarda ya rubuta, yau bai sani ba, ko ba haka nan ba ne ba? A haka ne ko da Allah haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa malam wallahi ya kamata mu gane darajar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ita majina ziga zigi ne na wutar jahannama, dan haka ku yi maganin ta da ruwan sanyi. Kai, to yanzu bincike ya nuna, ku je ku diba a siyansu in ma sun ce in kana ruwan sanyi, in kana majina ka rinka shan ruwan sanyi. Nace a dokta da kanku. Sai ce imalan an gano in kana shan ruwan sanyi yana taimaka ma majinar ta dunkule ta rinka hitawa maimakon ta rinka zuba. Nace kana ma mu zo sannu sannu. Wani haka muna bayanin abin da ya shahi wankan janaba, sai ce ka san lenar nan malam na jikin mutum nan ne, ashe ba banza ba wankan janaba aka ce ka fara. Na ce hin da Allah ida turancin naka, mu mun san na manzo Allah shine gaskiya, ko ba haka nan ba ne ba? To abin da muke so masu wannan ilimin su gane cewa musulmi ba zai taba sakin maganar manzon shi bai kama maganar wani dan wiwi, ba zai taba yiwa ba. Kai da bincike ma wani ne ya turo ma, ko kuma haka nan ba ne ba? Kawai daga can horon shi ne za a ce kawai kaza ne fa, kawai order za yanzu sai a yi ta aiko muku fara ba kuma san faran ba ne ko ba faran ba ne ba, kawai dai an rubuta fara sai ta mulku ita ba mutane suna sha, ko ba haka nan ba ne? Baka san illolin da ke da kai cikin shi ba ma kana ta dai rubuta mu mutane. Mun haɗu can ranar lahira wallahi. Malam ka dan fahimci wani abu koko? To Allah ya datar da mu.
Yanke gawa ana yanke shi ana
Dan karawa wannan sai dai mu zo muku da fatawar su Usaimin Sibin ba su kan wannan mas'alai, ba mu mu ce ba ƙwarai da gaske, amma babu shakka abin da suka tattauna cewa wannan bai dace ba sam, saboda musulmi yana da alfarma, ko ba haka nan ba ne ba? Yana da alfarma, yana da haƙƙi na a tsare mai jikin shi koda ya mutu. Maganar ya mutu a ce a fasa a ɗauko wani abu, wai duk ka in ka'ida mi za ka yi? Gaya mini in ka'ida mi za ka yi? Wai inda aka ce zai mutu a kai sai hana ya mutu? A ko cewa za ka yi bari ku ƙara mai wasu kwanakai. Duka dai abin, duk abin da za a yi a yi kahin musulmi yana da alfarma.
Hamma wanda ba musulmi ba Allah ya girmama shi. Insha Allah in dai ba naman ce ba za mu zuwa da fatoyin su mu karanta ku shi. Za ka rinka mamaki irin malaman nan. Wai wani irin ilimi ne Allah ya musu? Malam sun karanta Qur'ani da hadisi Annabi, ai dole kai zai buɗe. Kai ne da aka mace ka sai abin da wani mutum dan uwanka irin ka, ko ba haka nan ba ne, ya binciko shine kawai kai imani da shi. Nace wai ni abin da nake son ka gane, wai ta za a kai baka yi imani da maganar manzo Allah da nake gaya ma ba, ni in yi imani da magana ka kai mutum iri na. Na san gidanku, na san inda aka haife ka. Daga an jima nan ka ce yunwa kake ji ko kashi kake ji ko baka da kodala. Koko ga maganar ta zo daga gaban saman bakwai. Haba jama'a, hankalin mai dawo gare mu. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Yawa in akwai likitoci nan za su ce malam, ko ba haka nan ba ne ba, za su kallama musu karambani. To ku da kuke mu wanda ya kowa karambani ba, a ce ga yadda Allah ya ce ka ce hin bari a je a yi examen computer wayi ta a mutum kai kwamfutan ma fa abin da Allah ya so ta baka take baka, ba abin da kai kake so ba. Kai aljani in ya ga dama sai ya soya ma resulta, takarda tana ga hannunka ya amshe faffaf ya baka wata. Ana yi. Na san wanda wallahi misalce misalce ne har na sida, kaga hatta examen na jini da ake ko aljani in ya so haɗa husuma sai ya janye jinin sai ya sa ma wani, ko resulta a baka negative aljani ya ƙara ma police ka ga positive ne, kai ta rigima da mutane. To malam kai da ka kasa haɗida da wannan, to balle wanda ya yi su. Hatta cututtuka ku karanta Sarimul Battar na Malam Wahida Abdulsalamu Bale. Ta abin fa ba sauƙi malam. Manzan Allah ai ya gama mana bayanin komi. Ƙwarai da gaske. Ina ji wannan ya tsaya ko a taɓa shi. Mu saurara nan ko babu wani tambaya? A? Duk wata tambaya da kuka ga, ku ga malam sai ya da sauran muku sauran. Lama mun san wasu kuraye ne za a kwantawa a tayi abarku da su. Babu tambaya ko? Likita haye tagumi yana taɓa gemi ya. Ai shine Annabi Ibrahim yake mamaki wai. Ta ya ku da kuke bautar wani koma bayan Allah, a? Ba ku ji tsoron Allah ba sai ni da nake bautar Allah in ji tsoron ku. Ai akwai abu mamaki. Taya kai da kake ɗaukan maganar wani musulmi ne ko ba musulmi ba ne, mutum ne ɗan uwanka, kai imani da maganar shi, ni in saki ta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganar Allah in imani da taka. Jama'a akwai adalci? A? To abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yahe mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya ruha mana asiri duniya da lahira, ya raba mu da kumiya duniya da lahira. Dukkan muna da bukatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san bukatocin mu, ya Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu ayyukan mu albarka, ka sa mu kasuwancin mu albarka, ka sa mu iyalan mu albarka. Ya Allah ka sa mu sha'anin mu albarka baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka kashe mu muna musulmi, ka sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah akwai bayinka diya wanda suna buƙata da Allah ka san su, ka san matsalolinsu, ya Allah ka biya musu bukatocinsu na alkhairi. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka karɓi ibadodin da muke, ya Allah ka raba mu da riya cikin ayyukan, ya Allah ka raba mu da hasada da munahici. Ya Allah duk musulmin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah ka san shi, ka san bukatocin shi, ya Allah ka biya mishi bukatocin shi na alkhairi. Ya Allah duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo wa musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, in yana shiwa Allah ka shirin da shi, in kuma ba shirwa Allah ka yi kulikulin kubura da rakiya da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.